A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A ƴan uwa mutanen duniya mai albarka, maza da mata, a manya da ƙananu, muna ma kowa fatan alkhairi. A kamar yadda kuka sani ne, sunana Mubarak M Sani TRK, a wanda yake zaune a unguwan Ɗandishe Gobirawa, gidan mai ishiriniya. A yau mun zo muku da bayanai ne masu tarin yawa game da abubuwa da dama wanda mutane suke mana tambayoyi a kai, ɓangaren abin da ya danganci harkokin ci gaban rayuwarsu da kuma matsalolinsu na lalururruka, abin da ya danganci jinyoyi ko kuma matsala na rashin ci gaban rayuwa, ko matsala na aure, ko matsala na sana'a, ko matsala abin da ya danganci garin arziki ko ƙasan arziki, ko abin da ya danganci auratayya, ko abin da ya danganci irin kambun baka, maita, ido da sauransu. To mutane suna ta mana tambayoyi akan abubuwa da dama da ya danganci wa'innan. To shine muke so ɗaya bayan ɗaya mu gaya wa mutane mafitan da ya kamata su bi don magance matsalolinsu da kuma hanyoyin da suke so su samu ɗaukaka a ciki, don ba su hanyar da ya kamata su samu ɗaukaka. Na farko, da yawan mutane sukan tambaye mu a shafukanmu na Facebook da Instagram da Twitter da sauran dai YouTube da TikTok bayani akan mace mai faran ƙafa. Dalilin da ya sa suke wannan tambayoyi, sai a ga mutum ya yi aure, daga yin aure sai a ga ya samu talauci, ko ka ga mutum ɗan gayu ne yana yin aure sai ka ga na riga ma sai an ba shi kuɗin saya da dai makamancin haka. Abu dai ya zama abin tausayi, ‘yan uwan miji duk su bi su tsani mata. To irin wannan matsalolin duk yana faruwa. To insha Allahu za mu zo muku da dalilan da ya sa hakan ke faruwa, za kuma mu gaya muku hanyoyin da ya kamata a bi don magance wannan matsala. Na biyu, akwai masu mana tambayoyi a shafukanmu akan cewa suna jin labarin wai ana cewa akwai kambun baka da matsala ta ido da matsala ta maita. Su ma abin da ya shige musu duhu, suna so su gane wata hanya ne ake gane wannan matsala, kuma idan matsalar ta faru ya ake magance ta. To abu ta gaba kuma, akwai masu mana tambayoyi akan cewa ya za su gane sana'an da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi, kuma ya za su gane irin auren da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi, kuma idan sun haifi yaro shin wane suna ya dace su sa ma yaron? Saboda a kowace rana idan an haifi yaro akwai kalan sunan da idan an sa ma yaro insha Allahu zai samu albarka da ɗaukaka a rayuwarsa. A yau ɗin nan, haka gobe, haka jibi, kowace rana da ku sani a sati. To haka yaron da aka haifa ɗin za mu iya gaya maka wani kalan course ya kamata ka ɗora shi a karatu na zamani wanda zai ɗaukaka, ko karatu na addini. Dukka za mu gaya maka yau kai tsaye yaronka kaza ne ya kamata ka ɗora, kuma kana ɗora shi za ka ga ya samu ɗaukaka. Farko dai za mu fara akan masu tambaya akan wai shin akwai mace mai farin ƙafa ko babu? To amsan ku shine babu. Kowace mace da ku sani tana da kalan mijin da idan ta aura za su samu wadata da zuriya masu albarka da kwanciyar hankali cikin yardan Allah, in dai suna addu'a. Sannan kowane namiji yana da kalan macen da idan ya aura zai samu buɗi da ɗaukaka in dai yana addu'a. To yanzu mun zo wani zamani ne wanda da a baya idan baka da shi wani zai taimake ka na kusa, yanzu kuma kowa ta kansa yake. To a da ba a gane talauci da wuri, ba a gane ba matsalar yunwa, yanzu kuma ko yaya ana gane ta. Shi yasa yanzu dukka ake shiga cikin wani yanayi. Sai ka ga mutum da yana da kwalliya, ɗan ƙwambo ne, kuma daga yin aure sai ka ji an ce ya karye, ko an kore shi a wajen aiki, ko kasuwarsa ta lalace, sai ka ji suna cewa ni ba zan yi aure ba. A'a, kai aurenka. Auren da ya kamata ka yi ne baka sani ba. Zan ba ku wani misali. In dai ka san wacce take sunanta Fadima da ta auri wani wanda yake da suna Abdullahi, to ka je ka dubiya, insha Allahu za ka ga aurensu akwai buɗi a ciki. Ko ka samu wacce take Maryam ta auri Aliyu, ka je ka bibiya, Wannan na baka wani satan amsa ne. Sannan a ɓangaren abin da ya danganci 'yan siyasa, wanda za ka ga auren ne ya ɗaga su, haka 'yan kasuwanmu, haka mawaƙanmu, ga su sunan da dama insha Allahu. To saboda haka a rashin wannan haɗuwar lamba ne da ba a samu, saboda abun haɗuwar lamba ce ta suna. Saboda auren muna da su daki ne kala daga ɗaya zuwa tara. To na ɗaya shi kaga idan an yi shi aka haɗa sunan mace da sunan namiji, sai ka ba mu auren ɗaya a lissafi a hisabance. To lallai wannan aure za ka samu akwai husuma da tashin hankali a ciki, amma kafin ga auren za ka ga ana soyayya, soyayya kamar me? Ba za mu ba da misalin suna ba game da nan, saboda ba abu ne wanda yake haɗuwa mai kyau ba, kan mu sa mu je a yi ta raba soyayyar masoya. Saboda wani daga ya ji wannan bayanin zai iya zuwa ya rabu da ita. Kuma shawaran da muke badawa a yi ƙarin aure ne idan an riga an aura. Za ka samu ana ta husuma, amma a farko da soyayya mai tsanani. To samun sauƙi idan ba a yi fati ba shine sauƙi. Wani idan ya kai sa'a yana yin kuɗi a auren ɗayan, amma kuma babu kwanciyar hankali. Wasu kuma ba a yin kuɗin, ga talauci, ga yawan zuriya. Kowane aure da kuke gani akwai alkhairi. Wani alkhairin ‘ya'ya ne, wani kuma alkhairin abin da ya danganci zaman lafiya ne, wani kuma alkhairinsa kuɗi ne babu zaman lafiya. To shi auren ɗaya ya tattara wannan. Daga bisani ma sai ka ga gabaki ɗaya mijin baya ganin laifin matan, kuma hasali ma dai ƙarshe rigima takan taso dai a yi ta husuma, wasu ‘yan uwa ma su shiga ƙarshe, wani ma a kotu ake rabuwa. Idan kun tuntuɓe mu za mu gaya muku irin hanyoyin da za a kauce ma wannan, kuma in an aura in Allah ya yarda za mu gaya muku matakan da za a bi insha Allahu, mu kuma gaya muku wanda ta dace, saboda muna da matan basarake. Idan kai ɗan siyasa ne, akwai kalan matan da idan mu ce maka ka aura, insha Allahu za ka samu ɗaukaka da shura a siyasanka. Sannan kuma idan kai ɗan kasuwa ne, akwai kalan matan da idan mun ce ka aura, insha Allahu za ka samu ɗaukaka. Game da wanda suke so su gane wani matsala ne ke damun su a rayuwa, shin matsala ne na auratayya wanda bai dace da su ba, ko suna neman auren ne tunda su fara neman aure abubuwa ya fara taɓarɓarewa, ko an yi auren ne shekara da shekaru abubuwa yake taɓarɓarewa, ko sana'a ce suke yi wata bata dace ba, ko kambun baka ne ko maita ko jifa, sun dai kasa gane menene matsalar su na rayuwa. To za su iya turo mana da hoton tafin hannunsu ta WhatsApp, ko kuma su bibiye mu a shafukanmu na Facebook, gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK, da sauran shafukanmu na TikTok ko abin da ya ko YouTube ko Instagram ko Twitter. To za su iya turo mana da hoton tafin hannunsu ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu. Insha Allahu za mu ko su zo inda muke, za mu gaya musu meye damuwarsu kuma menene ya haifar musu da wannan matsala. In na aure ne, za mu ce musu to ga yanda za a bi a magance matsalan ba tare da an rabu ba ta hanyar ƙarin aure. In kuma mace ce, za mu ce to za mu baki shawara, ko kuɗi ne ma ki bashi ya ƙaro aure, shi ne mafitan ku. Idan kuma matsala ne da ya danganci jifa ɗin ko wani sihiri ko wani abu, to insha Allahu akwai sabulu da muke badawa. Wanda insha Allahu duk wanda ya wanka da wannan sabulu, da farko idan kana wanka da shi, duk wani sharrin mutum da na aljan, jifa, iska, maita, kambun baka, ido ɗin dai, da duk wasu karfa, da duk wani tsallaka da ƙetara, duk wani dai mugun abu da za a maka, to insha Allahu yana maganinsa. Kuma ko mutum ne ya zo ya ce maka zai je maka wani mugun abu, ka ce ya je ya yi, ka zo ka fara wanka da shi, in Allah ya yarda sai dai a waye gari a gan shi ya shiga cikin tashin hankali, saboda abun da ya koma masa. Sannan kuma masu matsalar miji, wanda shi ma ana zaune shekara da shekaru babu zaman lafiya ko kuma babu ci gaba, abun da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, babu kwanciyar hankali, to insha Allahu shi ma ana aiki da wannan sabulu. Shi kuma wannan turare ne, shi ma yana aiki ne kaman yadda muka kawo maganar sabulu. Sannan akwai ɓangaren zobe, shi ma muna da mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, muna da mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, sannan kuma muna da mai aiki 100 ba ɗaya. Kun gan shi nan, ga sunan kala kala. Muna da wanda yake aiki 100 ba ɗaya, Shi ma idan kun kira mu za mu lissafa muku. Sannan akwai mai kadimi, wato ruhani, shi ma yana kawo fasaha ga mawaƙi, fasaha ga malami da tarin baiwa da wadata da ɗaukaka, fasaha ga ɗan kasuwa ko mai harkan siyasa, zai samu ɗaukaka da tarin al'umma da dai duk abin da ka zo mana da shi, insha Allahu shi ma yana aiki. Wannan zobe kala-kala ne, su ma muna ba da su, ana samun ɗaukaka da dukiya da albarkar rayuwa da kuma kariya daga sharrin 'yan fashi, ɓarayi da dai masu jefe-jefe. Idan mun bincika tafin hannunku, idan sabulun ne za mu gaya muku, in kuma ba shi ba ne za mu faɗa muku maganin da za a yi. Sannan masu fama da laluri, shi ma wanda an kasa gane maganin shekara da shekaru, shi ma za mu yi scanning da tauraron ɗan adam ko mu duba tafin hannun naku, za mu gane wata jinya ce take damun ku. Shin na asibiti ne ko na gargajiya ne? Saboda kai tsaye muna iya gane maganin asibiti ne za a je ko na gargajiya ne, duk Allah ya sare mana muna iya ganewa. Akwai ayyuka kala-kala, ina wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure, shi ma muna da aiki da muke badawa. Akwai irin na ci da kaza da wanda dai ake kala-kala, wanda insha Allah in dai matsala ne na rashin kuɗin aure yake damun ka, in Allah da ka zo za mu baka taimako, za ka samu kuɗin aure. Ko wanda an sa ranar auren amma bai da yanda zai yi, ko babu wajen da zai ya zauna, insha Allah in maka kafin a ce an yi wannan aure, insha Allah Allah zai baka wadatan da za a yi duk wani abu da ake buƙata. Da dai hanyoyi dai da dama da muke ba da taimako, idan kun bibiye mu za mu taimaka muku cikin taimakon Allah, inda daman Allah shi ne mai yi, amma mu sula ne, mu kamar tsani ne wanda insha Allah in mun ɗauki taimako mun baka, Allah zai biya buƙata. Bayanin aure na biyu da aure na uku da aure na huɗu da aure na biyar da aure na shida da na bakwai da na takwas da tara, to ku dai ku tuntuɓe mu, insha Allah za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya idan kuna buƙata, wanne ne ya dace da ku a rayuwarku, saboda kowane ɗan adam yana da wanda ta dace da shi, haka ke ma kina da wanda ya dace da ke domin ci gaban rayuwarku. Insha Allah idan kun tuntuɓe mu za mu gaya muku. To saboda haka wannan su ne. Wassalamu alaikum.